Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakamako. Wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana jin sa yana ta sallama, har dai ta jiyo muryar shi yana cewa, "Anty, wane ne? Ba a yi magana ba fa." Tana jan hanci ta karɓe wayar ta ce, "Bari in kashe in kira ta, Dr. Harɗo ce, ina ga rashin network ne." Kashe wayar ta yi ta kira ta, saboda yanayin da ta shiga sai ta kasa ɗaga wayar har ta katse tana kallon ta. Aka sake kira, nan ma kasa ɗagawa ta yi sai da ta kusan katsewa kafin ta ɗaga ta yi shiru. Daga can Mamman ta miƙa wa Bature ta ce ta ɗaga. Ya karɓi wayar ya manna a kunnensa ya ce, "Anty." Ba ta san yadda aka yi ba sai jin hawaye ta suna ambaliya a kan fuskarta. Amma hakan bai hana ta amsawa ba. Ta yi ƙoƙarin daidaita muryarta ta ce, "Bature." Shi ɗin ma wani yar ya ji a jikinsa, cikin in'ina ya ce, "Na'am anty." Na so mu haɗu da kai amma ƙaddarar hakan ba ta zo ba. Ina maka fatan alheri, ka yi karatu sosai ka ji? Ta ce cikin sanyin murya sosai, "To anty, na gode sosai. Insha Allah wata rana za mu haɗu. Duk da yau ne ranar farko da na fara jin muryarki, amma labarinki kam ya tsufa a kunnuwana. Kina da daraja matuƙa a gurin antina. Har ma na fara kishi da ke don ban san wa ta fi so ba a tsakaninmu. Idanunta a lumshe take sauraron sa tana murmushi, yana kaiwa ƙarshe ta fashe da dariya saboda wani irin nishaɗi da take ji yana mamaye mata zuciya. Yayin da take sauraron sa, haka kawai ta tsinci kanta da ƙaunar yaron da take huda mata ko'ina a jikinta. Ta nemi dukkan damuwarta ta rasa da jin muryarsa kawai. Haba dai ƙanina, ka kwantar da hankalinka, kar ka yi kishi da abin da ka fi shi. Ba yadda za a yi in sami irin ƙaunar da Mamman take maka daga gurinta. Kai fa jininta ne, a jininta ma na musamman. Ban taɓa ganin hirar da ta fi damuwa da ita kamar taka ba, kullum kana kan harshenta. Duk hirar da za a yi da ita sai ta juya ta kan baturenta. Kuma ka ji wani albishir ma. "Ina ji anty." Ya ce cikin zumuɗi da ɗaukewar kewa, duk kewar gida da yake ji sai ya nema ya rasa. Ka sa a ranka bayan Mamma akwai wata baɗɗojin babba da take matuƙar ƙaunarka. Irin ƙaunar da ba ta da misali, kuma tana maka fatan alheri a dukkan rayuwarka. Burinmu ka yi karatu domin ka cimma burinka. Kar ka yi wasa da wannan maganar, ka riƙe ta ka dinga tunawa a koda yaushe cewa Dr. Aishatu Abubakar Harɗo mai ƙaunarka ce, kar ka yi kishina, ka ji ko? Ni ma ina ƙaunar ki to kamar yadda kike ƙaunar mu ni da anty. Allah ya biya miki buƙatunki gaba ɗaya, ya share miki hawayenki. Ki sai ya rasa me zai ce ma a ƙarshe, ji ya kamar an jefo masa kalmar a kan harshensa. Haka ya sake ta ba tare da ya tantance manufar faɗin hakan ba. Ki yi haƙuri kin ji? Wannan haƙurin da ya ba wa dakta sai ta ji kamar ba a taɓa ba ta haƙuri ba kafin yau. Wasu sabbin hawaye suka gangaro mata, ta tashi tsaye, brain ɗinta na maimaito mata maganganunsa. Suna sake huda mata jiki da zuciya, ta sharce hawaye tare da saita muryarta ta ce, "Na gode. Safe journey." Ta ƙarashe a maƙoshinta saboda kuka da yake shirin ƙwace mata, wanda bata san na mene ne ba. Daga can ya ce, "Anty, anty, anty." Ya ji shiru, sai dai ya ji alamar ana shashsheƙar kuka kafin wayar ta katse. Janye wayar ya daga kunnensa yana bin ta da kallo kamar ita ce za ta sanar da shi abin da ya saka dakta kuka. Karɓe wayar ya ji an yi, ya ɗago kai ya kalli uncle da yake cewa, "Ka je ku shiga jirgi, ana kiran ku." Ya ɗaga ƙafarsa ko ya motsa ta daga gurin ma ya ɗaga ƙafarsa ko ya motsa ta daga gurin ma kasawa ya, tun da yake bai taɓa jin kukan da ya ɗaga masa hankali kamar wannan ba. Ko da kuwa kukan Indo ce da ya sha yin kuka da kukanta. Wani irin zafi ya ji daga ƙirjinsa yana tasowa, idanunsa suka fara rinewa saboda tashin hankali. Uncle da ya ɗauka tashin hankalin rabuwa da su ne sai kawai ya kama hannunsa suka ƙarasa gurin abokin tafiyarsa. Ya damƙa shi gare sa ya ce, "Ga shi nan, ku je ko? Fatan alheri Bature, za mu yi kewarka." Ya ƙarashe da murmushin ƙarfin hali. Abokin tafiyar Bature ne ya mayar masa da martanin murmushinsa. Ya ce kamar yau ne zai dawo gare ku tare da nasarori masu tarin yawa. Wannan a jininsa yake. Uncle dai kallon mutumin ya yi jin abin da ya ce, ba tare da ya yi magana ba ya juya bayan. Ya juya bayan ya shafa kan Bature, Uncle Ya ji Bature ya kira shi, ya juyo ya ce, "Na'am." "Ka ce wa anty ta hana ta kuka, idan na dawo zan je gidanta." "Wace ce?" "Dr. Harɗo ko?" Abokin tafiyarsa ya faɗa, mamaki ne ya bayyana a idanun Bature. Ya ƙura wa abokin tafiyar nasa idanu, shi kuwa ya yi murmushi ya kalli uncle ya ce, "Ka tabbatar saƙonsa ya je gare ta. Ɗan uwa, muna muku bankwana." Daga haka ya ja hannun Bature suka wuce, yayin da har yanzu Baturen yake bin abokin tafiyar tasa da kallo. Jirginsu na nausawa sararin samaniya ya ji hawaye suna gangarowa a kan kumatunsa. Maganganun dakta da shashsheƙar kukanta ne kawai suke masa yawo a kunnuwansa. Afuwan, na so ya fi haka, amma ba yadda na iya da ƙaddarar lokacin da ba ni nake tsara shi ba. Daga Najeriya suka sauka a Dubai, a wani katafaren gidan da tun da Bature yake raye a doron duniya bai taɓa tunanin zai shiga wani gida makamancin wannan ba saboda kuɗaɗen da aka narka wa gidan. Sai ya ga tamkar wata duniyar ce daban ba wacce yake rayuwa a cikinta ba. Idan ya tuno Najeriya da gidan Uncle sai ya ga kamar duka Najeriyar aka yi gobara saboda duhun rashin wadata da ya ɓaro a ƙasarsa da kuma hasken akwai da yake ta mamaye masa gani a inda yake a Dubai. Tamkar ba Bature ba haka ya zama a wannan gida, baya magana sai an matsa masa. Kallon mutanen gidan kawai yake yi da idanu, yana ganin yadda Naira da boko suka ratsa su. Babu alamar sun san kalmar babu, wannan ita ce tsarin rayuwar gidan. Akwai madarar wayewa da jiji da kai da kuma ɗan karen izza. To shi ma mutumin naku sai ya ara ya yafa, bai nuna ya san suna nan ba. Balle ruwan tsirarsu, hakan ya sa a satin da ya yi a gidan suka fara shishshige masa da hira, domin kuwa yana nuna musu izzar da ta fi tasu gaba ɗayansu har uwarsu. Mai gidan ne kawai yake ɗan sake masa fuska har su ɗan yi hira, nan ma ba a gaban kowa ba. Sai idan su biyu ne a gurin ya fi sakewa, su kuma kyau zalla da suka gani da izzar da ta dame tasu sai suka ɗauka ɗan wani hamshaƙin basaraken mai hannu da shuni ne. Don ga dukkan alamu mai gidan bai sanar da su wane ne shi ba. "Bros, kana burge ni fa." A hankali ya ɗago kansa da yake kan screen ɗin wayar hannunsa ya kalle ta. Ƙafarsa da take ɗaure kan ‘yar uwarta ya sauke ƙasa, ya ja earpiece ɗaya daga kunnensa ya ce, "Lafiya?" Fuskar nan a ɗaure don baya son shishshigin da yarinyar ta fiye masa. Wurin da suke ta jujjuya gefe da gefe tana kallo, sannan ta yi murmushi. Ta zauna a kusa da shi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na ce kana burge ni kamar yadda nake faɗa kullum. Jan ajinka irin ta jinin sarauta, ƙasaitarka tamkar ta sarkin duniya, kyawunka kuma za a iya shekara ana ba da labari." Fuskarsa ya ƙara haɗewa ya ce, "Mhm." Sannan ya maida earpiece ɗinsa kunnensa. Ya ci gaba da kallon wayarsa, murmushi ta tana kallonsa, yana matuƙar burge ta saboda zunzurutun kyansa da take gani. Ta rasa shi ɗin ɗan wata ƙasa ce, domin kuwa ba ta taɓa tunanin ɗan Najeriya ba ne. Duk maganar da suke masa da Turanci suke yi, kuma shi ma da Turancin yake amsa musu. Hannu ta miƙa ta zare earpiece ɗin, ya juyo ya kalle ta tare da tambayar ta dalilin yin hakan da idanunsa. "Bros, wai don Allah in tambaye ka mana." Bai tanka ba ya ci gaba da kallon ta kawai. "Kai ɗan wata ƙasa ce, please?" Da sauri ya tashi tsaye zai bar gurin ya ce, "Najeriya." Yana faɗin hakan ya tafi cikin gida, tana bin sa da kallon mamaki har ya shige ciki. A zuciyarta ta ce, "Anya kuwa ni Humaira wannan ɗan Najeriya ne?" A fili kuma ta ce, "Impossible, ya dai raina miki hankali." Ta ƙarashe da ɗora duka ƙafafunta a kan kujerar da ya tashi, ta ci gaba da operating wayar da take hannunta. Sai da ya cika kwana 10 cir a ƙasar yana gwada musu zallar izzar da ba ɗabi'arsa ba, kafin suka samu damar wucewa can Harvard University da yake US. Ya yi mamakin ganin haɗakar tafiyarsa da Mima, wato Humaira, sai dai bai tambaye ta ko mahaifinta dalilin bin sun da za ta yi ba. Sai da suka je can ya gane cewa karatu ita ma ta je yi kamar yadda shi ma ya je. Wannan shi ne manufar haɗa tafiyar tasu kenan. Lallai yara za ku lashi kuɗi. Sai da ta yi kuka sosai wanda yake tafiyar mata da abin da take ji a zuciyarta kafin ta tashi ta ɗauro alwala. Ta zo ta yi sallar walha.
Ta daɗe tana addu'o'inta da ta saba kamar kullum. Tana nanatawa kafin ta ɗora da addu'a da ta tsawaita naci a kanta, duk da a zahiri ba ta taɓa girmama addu'a ma wani ba, bare irin haka ba. Ba ta taɓa tsananta addu'a Duk da a zahiri ba ta taɓa girmama addu'a ma wani bare ba irin haka ba, amma a wannan karon duk addu'o'in da suke nufin alkhairan duniya da lahira sai da ta yi su wa Bature. Musamman fatan nasara da zuwa lafiya da kuma dawowa lafiya. Ba ta san tsawon lokacin da ta ɗauka tana masa addu'o'i ba sannan ta tashi daga gurin sallar. Ta koma kan kujerarta ta yi shiru tare da tagumi. Tunanin da take ta yi a zuciyarta, ko da bindiga aka ritsa ta ba za ta iya cewa ga abin da take tunawar ba. Wata nurse mai suna Irena ta shigo da sauri ba tare da excuse ba tana cewa, "Dakta, ana neman ki da gaggawa. Akwai patient ɗinki da yake ta suma." Kafin ta ƙarasa zancenta har Dr. Ardo ta yi waje da gudu, ita ma ta dafe mata baya a guje. Ɗabi'ar Dr. Ardo kenan a gurin aiki, sadaukarwa da kuma rashin gajiyawa ga patient ɗinta a koda yaushe. Horn suke ta zabgawa a ƙofar gate ɗin tsawon lokaci, amma ji kake shiru, wai mushriki ya ji shirwa. Ba alamar za a buɗe. Da kanshi ya fita daga motar zuwa jikin gate ɗin yana ƙwanƙwasawa kamar tsawon minti 5 haka, nan ma shiru, ba alamar za a buɗe gate ɗin. Mota ya koma ya je ya ciro wani key a jikin keys na motarsa, ya koma jikin gate ɗin ya ƙara ƙwanƙwasawa ko zai ji motsi, nan ma shiru dai again. Bai sake ɓata wa kansa lokaci ba ya tura key ɗin da ya ɗauko a jikin mabuɗin ƙaramar ƙofar gate ɗin. Yana murzawa ya ji ta buɗu, a hankali ya tura ƙofar tare da riƙe kan ƙaramar bindigarsa da take jikin wandonsa. Ga miliyoyin mamakinsa, yana kammala buɗe ƙofar sai ya tozali da fili fallau iya kallonsa. Babu alamar rusasshen gini ma balle tsayayyen gini. Da gaggawa ya ja da baya tare da ficewa daga gidan, ya ja ƙofar a hankali ya maida ita yadda take da farko, ya wuce gurin motarsa da gaggawa. Ya shiga gurin zaman direba ya fige ta a 100. What? Ba kowa ka ce? Ban ce ba kowa ba. Babu ma alamar bukka balle ɗaki a gurin. A taƙaice ba gida ba ne. Mai yiwuwa idan ma gidan ne sai nan gaba a gina. An dai zagaye fili kawai. Da kaina fa na sa direbanmu ka bi bayansu kuma suka tsaya a ƙofar wannan gida. Ba gida ba ne oga. A cikin ɗaya za a yi biyu, ko dai sun gane ana bin su sun yi basaja, ko kuma sun zo gurin domin tsara wani muhimmin abu da za su yi a gurin amma ba a nan suke ba. Ok, shi kenan, ina zuwa, bari zan kira ka. Bai jira amsarsa ba ya kashe kiran ya kira lambar Ummita, tana ɗagawa ya ce ta yi saurin samun shi a ɗakinsa. Isasshiyar ba ta zo da wuri ba sai da aka kusa 40 minutes sai ga ta ta turo ƙofar ta shigo. Tana yatsuna ta ce, "Ga ni Dad. Har na yi shirin bacci ka katse min jin daɗi. Dare fa mahutar bawa ne amma kai ka ƙi ka huta Dad. Ni ma kuma kana son saka ni a ciki. Shekaru fa sun ja Dad." "Sorry Mom, tambayar ki zan yi." Ehem. Ta ce tare da haɗe hannayenta a ƙirji tana kallon sa. Yayin da take tsaye ƙiƙam a bakin ƙofa ba ko ladabi. "Yawwa Mom, dama na ce wannan abokin karatun naki wa ma sunan shi? Wa kenan? Na ɗauka ina cewa abokin karatunki za ki gane shi." Ya ƙarashe da mata murmushi. Ya dafe kanta ta ce, "Oh, Guru?" "I, wa ma asalin sunansa? Wani abu ne?" Ta tsare shi da idanu, "A'a, na so dai yau na gan shi a gidan wani abokina amma sai nake tunanin kamar ba shi ba ne. Mujahideen Aminu." "Da gaske ka gan shi ne Dad?" Ta yi saurin ƙarasowa ciki, ya kafe ta da idanu sannan ya ce, "Sunansa kenan?" "Sunansa kenan Dad." "Don Allah za ka kai ni gidan abokin naka ko?" Ta yi maganar a shagwaɓe, shi ya sa na ce kamar shi na gani. Ashe ba shi ba ne, wancan ɗan wani babba ne a ƙasar nan. Air Marshal Yazid, ko gidan da na gan shi ma ba gidansu ba ne. Air Marshal Yazid? Eh, ko dai daman kin manta sunan mahaifinsa ne? Ya yi gaggawar cewa, ta girgiza kai ta ce, "Sunansa kenan Wataƙil kama ce kawai. Shi kenan, zan je in kwanta. Ta faɗa cikin mutuwar jiki. Kar ki damu mom, ki kwantar da hankalinki. Zan binciko miki shi, kin san ba na son tashin hankalinki, shi ya sa ban faɗa miki wani abu ba. Me kenan, Dad? Gidan da muka bi bayan su daga mall muka ga sun tsaya suna horn ba gida ba ne, na sa an bincika. Tunaninki ya fi tafiya, fili ne kawai aka kewaye. Already na san daman wannan gurin ba zai kasance gidan su Guru ba. Duk da kai ma na gamsu da bayananka na ranar. Good night, Dad. Ina jin bacci. And ban kammala shirin tafiya ta University of Chicago ba. Ba fa kamar zuwa wani state a ƙaramar ƙasar nan Najeriya ba ce. Ta fice abinta ta bar shi da bin ƙofa da kallo, tunani ya nausa. Dan shi fa har yanzu idan ya tuno fuskar yaron yakan ji rawar zuciya. Amma daga ƙarshe sallamawa ya taɓe baki tare da ɗage kafaɗu. Ya ce a ransa, komai ko ma dai wane ne, bai kamata in damu kaina akan wannan jinjirin ba. Tunda waɗanda suka yi jika da shi ma ya iya gamawa da su, wannan ai ƙaramin alhaki ne. Wayar Taskira ya kirawo, yana ɗagawa ya ce, gobe mu haɗu a bakin ruwa, akwai aikin da zan baka. Sai na gan ka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.